Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan hantsin yau Litinin 17 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a jigi cikin shirinmu na safe. Kazamin rikici da ya barke tsakanin sojoji da ke mulkin Sudan da dakarun kai ɗaukin gaggawa da ke taimaka musu a baya ya hallaka kusan mutane 100 kawo yanzu. A Burkina Faso ma mayaka masu ikirarin jihadi ne suka kashe mutane akalla 40. Manyan jami'an diflomasiyyar ƙasashen G7 na taro a Japan domin tattauna rikicin Taiwan da China da kuma Rasha da Ukraine. Kanan labaran kenan, a gyara zama domin jin cikakkunsu. Ƙungiyar likitoci a Sudan ta ce adadin waɗanda aka kashe a faɗan da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin sojojin ƙasar da jami'an tsaron rundunar kai ɗaukin gaggawa, wato Rapid Response, ya ƙaru zuwa mutane 97, cikinsu kuwa har da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya uku. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun a ranar Asabar ta gabata rikicin ya barke bayan da aka kwashe makonni ana takaddama tsakanin hafsan sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan da mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo, wanda ke jagorantar rundunar dakarun kai daukin gaggawa ta RSF mai ƙarfin fada aji, wadda shugaba Burhan ɗin ke son narkar da ita zuwa cikin rundunar sojin ƙasar. Kazamin faɗan ya ci gaba da yin kamari ne kuma duk da cewar ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniyar tsagaita wutar wucin gadi a jiya Lahadi domin ba da damar baiwa waɗanda rikicin ya ritsa da su kulawar gaggawa. Likitoci dai sun ce ɗaruruwan mutane suka jikkata, yayin da hukumar lafiya ta duniya WHO ta yi gargaɗin cewa kusan dukkanin asibitoci guda tara da ke birnin Khartoum ba su da jini da ma ruwan da marasa lafiya ke buƙata. A halin da ake ciki, hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP da aka kashe wa jami'ai guda uku ta ce ta dakatar da ayyukanta a ƙasar ta Sudan. Ƙasashe da dama sun yi Allah wadai da gumurzun da ake yi tsakanin sojojin gwamnati da dakarun musamman na RSF, yayin da wasu ƙasashe kamar Chadi da Masar suka rufe iyakokinsu da ƙasar ta Sudan.
'Yan sandan Kenya sun cafke Mackenzie Nthenge, limamin cocin nan da ya janyo mutuwar wasu mabiyansa guda huɗu, bayan da ya umarce su da ƙauracewa cin abinci domin a cewarsa hakan zai ba su damar samun ganawa da Yesu Almasihu cikin gaggawa. Wasu ƙarin mutane 11 jami'an tsaro suka samu nasarar cetowa daga hallaka saboda yunwa a kusa da wani daji da ke gab da garin Malindi a ranar Juma'ar da ta gabata. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. A wani hari da aka kai wanda ake zargin masu ikirarin jihadi ne suka aikata, an kashe akalla masu aikin tsaro na sa kai 34 da sojojin Burkina Faso shida arewacin ƙasar da ke fama da tashe-tashen hankula. Ga Nasiru Hasani da ci gaban labarin.
A wannan harin da ba iya tantance ko suwaye suka kai shi ba akan sojoji da fararen hula da ke aikin tsaro na sa kai tun ranar Asabar da ta gabata da misalin ƙarfe 4 na maraice kusa da ƙauyen Airoma. A harin dai an samu mutuwar sojojin sa kai na VDP 34 da sojin ƙasar shida, yayin da wasu 34 kuma suka jikkata, wadda ke samun kulawa a asibitin koyarwa na Ouahigouya. Wata kafar tsaron ƙasar dai ta bayyana cewa yayin musayar wutar an samu nasarar kashe gwamman 'yan ta'addar, kana aka ɗauki matakan gaggawa wajen magance matsalar. Gwamnatin sojin Burkina Faso dai ta tsaida ranar Alhamis a matsayin ranar da za ta gudanar da muhimmin taro don tattauna batutuwa da suka dace wajen kawar da hare-haren da ake zargi masu ikirarin jihadi ne da ke alaka da Alka'ida da ƙungiyar IS ke aikatawa.
Shugaban Rwanda Paul Kagame ya yi wata ganawa da takwaransa na jamhuriyar Benin Patrice Talon, inda suka kulla sabuwar alakar tabbatar da tsaro bayan da Kagame ya yi alkawarin tallafawa Benin ɗin a wajen yaƙi da 'yan ta'adda da ke shiga ƙasar daga Burkina Faso. Dama dai tuni ƙasashen Ghana, Benin, Togo da Ivory Coast suka fara ɗaukar matakan kare kan iyakokinsu, la'akari da yadda a baya-bayan nan 'yan ta'adda ke kusawa cikin ƙasashen nasu daga makwabta suna musu barna. Rotanni daga jihar Kaduna a tarayyar Najeriya na nuni da cewa ko a ƙarshen makon da ya gabata, 'yan bindiga sun kai hari a ƙaramar hukumar Zangon Kataf, inda shaidu ke cewa sun kashe mutane akalla 30 tare da ƙona gidaje da dama. Wakilinmu a Kaduna Aminu Sani Sado na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙaramar hukumar Zangon Kataf ɗin na fama da hawan hare-haren 'yan bindiga 'yan kwanakin nan, inda ko a jiya Lahadi sai da 'yan bindiga suka kashe mutane da dama tare da kona gidaje a ƙauyen Rinji.
Luka Binniyat shine mai magana da yawun ƙungiyar da ke kare muradun kudancin Kaduna mai suna Sukafu, ya halarci wajen jana'izan waɗanda aka kashe.
Sada ne a bayan wajen da nake magana yanzu nan, bai kai wajen mita guda 5 ba, akwai gawaki guda 29 da aka sa a ƙasa. Sannan ko akwai ɗayan da aka binne daban, uku sun mutu asibiti. Wato mutanen da aka kashe sun kama ga mutane 33. Ka kuma ka manta satin can da ya wuce a ko ta ƙaure da ake ce da ita Tanje, ita ma tana Tyap Chiefdom ce a ƙaramin hukumar Zangon Kataf. 'Yan bindiga sun shiga kuma sun kashe mutane 12. Kaga ka samu wajen mutane 44 a cikin sati ɗaya.
Shi kuwa shugaban ƙaramar hukumar Zangon Kataf Francis Sani kira ya yi da al'umma su kasance masu haƙuri kuma su guji ɗaukar doka a hannunsu.
Kawai mun ce ma jama'a ya haƙuri a mika wa Allah, kuma mun ce mutane kada kowa ya doka doka a cikin hannunsa.
Ko a watan da ya gabata sai da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ɗau alwashin zakulo masu kai wannan hari domin a hukunta su, lamarin da har yanzu ke ƙara ƙazanta. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
Hukumar zaɓen Najeriya ta kammala zabukan cike gibin gwamnoni da 'yan majalisu a ranar Asabar da ta gabata. An dai kammala zaɓen gwamnoni a jihohin Kebbi da Adamawa, yayin da aka gudanar da zaɓen na 'yan majalisu a wasu jihohi. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar zaɓen ta ayyana ɗan takarar APC Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna na jihar Kebbi, yayin da ta dakatar da tattara sakamakon zaɓen na jihar Adamawa bisa abin da ta kira da rashin bin ka'ida da kwamishinan zaɓen jihar ya yi wurin ayyana 'yar takarar gwamnan jihar ta APC Aisha Dahiru Binani a matsayin wadda ta yi nasara a zaɓen. A ɗayan ɓangaren kuma INEC ta ayyana 'yan takarar PDP a matsayin waɗanda suka lashe zaɓen kujerar sanata a mazaɓun Zamfara ta Tsakiya, Kebbi ta Arewa da kuma Sokoto ta Kudu. Yayin da APC ta samu nasarar lashe kujeru biyu cikin uku na sanatocin jihar Sokoto. Haka zalika an kammala zaɓukan na cike gibi na 'yan majalisun wakilan tarayya da na jihohi da aka gudanar a faɗin ƙasar. Sai dai rikici ya hana gudanar da na wata mazaɓa a jihar Akwa Ibom bisa sace kayan zaɓe.
Wasu 'yan jarida biyu a ƙasar Kamaru sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta ba su kariya sakamakon barazanar kashe su da wani magajin gari ke yi biyo bayan binciken kwakwaf ɗin da suke gudanarwa a kan zarginsa da hannu a wata badakalar cin hanci da rashawa a wasu manyan ayyukan shimfiɗa tituna da ya bayar. 'Yan jaridar da ke garin wato zargin magajin garin Marwa Sali Babani da ya yi wa barazana dai sun hada da Aminu Aliyu, wakilin kafar yada labaran Canal J International da ke Duwala, sai kuma Usman Alhaji Bubakari. Ministocin harkokin ƙasashen wajen wato G7 sun isa ƙasar Japan domin tattauna kan yadda za su warware rikicin Taiwan da China da kuma yaƙin Rasha da Ukraine gabanin babban taro da za a yi a wata mai zuwa a Hiroshima. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin taron za a tattauna ne kan batutuwa da dama da suka shafi diflomasiyya da tsaro, amma za a fi mayar da hankali ne akan yankin nahiyar Asiya. Wannan taro na zuwa ne kwanaki bayan da China ta kammala wani gagarumin atisayen soji a kewayen Taiwan mai kwarya-kwaryar cin gashin kai, inda kuma ta hana jiragen ruwa zuwa wani yanki na arewacin tsibirin. A ranar Alhamis da ta gabata ne Koriya ta Arewa ta kaddamar da wani sabon makami mai linzami mai cin dogon zango. Gwaji na baya-bayan nan daga cikin jerin gwaje-gwajen da suka tayar da hankali a nahiyar. A matsayinta na mai ɗaukar nauyin taron wannan shekarar, Japan ta ƙara tabbatar da cewa ƙalubalen da nahiyar Asiya ke fuskanta na daga cikin muhimman batutuwan da za a tattauna. Kana za ta yi ƙarin haske kan amanna da ta yi cewar mamayar Ukraine da Rasha ta yi akwai buƙatar yin takatsantsan a nahiyar.
A gaida Ismail Karatu da wannan karatu. Mayakan ISIS sun kashe mutane akalla 41 a Siriya a wasu hare-hare da suka kai a mabambantan lokuta. Bayanai sun ce da farko dai 'yan ta'addan sun kashe wasu mutane 36 ne a lokacin da suke tsaka da neman doyar daji a cikin saharar yankin tsakiyar birnin Hama. Daga bisani kuma maharan waɗanda ke haye akan babura suka kashe wasu makiyaya biyar a lardin Deir Ezzor da safiyar jiya Lahadi. Jami'an tsaro a Amurka na bincike kan harin da ya yi sanadin mutuwar mutane huɗu tare da jikkata wasu da dama a jihar Alabama. Har yanzu dai ba a gano Ɗan bindigar da ya buɗe wuta kan wasu daga cikin mutane da ke halarta wani taron bikin murnar zagayowar ranar haihuwa a unguwar Delville da ke jihar ta Alabama ba. 7 kenan da minti 10 a Sudan. Lokaci ne kuma na labarin wasanni.
To ai shi sa
Tun ka shigo ai kaji nage murmushi.
Shi sa daga Sudan din kuma zan mai da kai Ingila, daga nan za mu fara.
To ja mu je.
Domin Arsenal dai ta sake yin barin damar wato rakito maki guda uku domin ta ci gaba da wato baiwa Manchester City tazara. Inda Eh, to gaskiya kaga an daɗe ana cewa wannan birin da ya hau kan falwayan aka zuba masa grease zai sauko To dai har yanzu dai sun makale din dai.
Kambun baka ne ke neman kama su ne? ƙasa. Ana ta zubawa sun makale, amma
To tunda kaga ita Manchester City tana da wato wasa a hannu, sannan kuma ga haduwar da za ta yi da Arsenal, kenan ya zama wa Arsenal dole in har ma tana son ta sa rai ta ga ta ci gaba da jan jagorantar sai ta yi nasara akan Manchester City, wanda wasu da dama suke ganin abu ne kamar da wuya.
Sai ta yi nasara
Kasan wasu suna ganin dama abin da City take ta nema ta rasa a baya shine lamba 9 wanda yake zakakuri, kuma gashi sun riga sun samu Erling Haaland kenan.
Wai kamar ku me kuke gani yake kawo ma Arsenal koma baya ne a baya bayan nan, bayan farfadowa da ta yi a farkon kakar?
Eh, to kasan wani lokacin ga ƙwararru waɗanda suke bibiyar harkar ƙwallo, akwai batun wato idan ka ɗauki lokaci kana samun nasarori a wasanni, akwai batun wannan gajiya, sannan akwai sakaci ko dai daga wajen 'yan wasa ko kuma shi mai horarwa. To amma akasari an fi samun wannan sakacin daga wajen 'yan wasa. Misali, idan ka samu nasara kan abokin hamayyarka, musamman nasarar farko ɗin nan, ka yi gaba, sai kuma ka yi sako-sako, sai kuma ga abu ya zo labari ya sauya. To daga cikin wasanni da aka buga a gasar Premier dai a gurguje, Manchester United ta doke Nottingham Forest da kwallaye 2-0, sai kuma Chelsea ta sake yin rashin nasara karo na huɗu a jere a ƙarƙashin Frank Lampard a hannun Brighton da kwallaye 2-1. To a halin yanzu dai Arsenal ɗin ke jagorantar Premier da maki 74, Manchester City biye da ita da maki 70, sai Manchester United matsayi na uku da maki 59. To idan muka je gasar La Liga kuma, Barcelona ita ma ta ɓarar da damar rakito maki guda uku a wasan da ta buga da Getafe, kuma an tashi ne can jaras ma babu ci. To sai dai duk da wannan rashin nasara, hakan bai sa wato Real Madrid ta matsa kusa da ita ba, domin har yanzu Barcelona tana da maki 73 ne, Madrid na da 62, tazarar maki 11 tsakaninsu, yayin da Atletico ta matsa jikin Real Madrid din bayan da wato ita Atletico ta samu nasara kan Almeria da kwallaye 2-1, yanzu tana da maki 60.
Kaga ita ma tana dan sakaci, amma dai ta ba su rata sosai.
Ta ba su rata sosai.
To muna godiya, Nura.
To barka da ƙoƙari.
Bari mu koma batun na Sudan, inda kungiyoyi da kuma ƙasashen duniya ke ci gaba da yin kira ga shugabannin rundunonin sojin biyu da ke faɗa da juna a ƙasar da su kwantar da hankulansu, a daidai lokacin da alƙaluma ke tabbatar da cewa mutane 97 aka kashe a wannan rikici da ya faro tun ranar Asabar da ta gabata. To domin jin yadda masana ke kallon wannan rikici, Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Dr. Tukur Abdulkadir, malami a Jami'ar Kaduna a Najeriya kuma masani a game da siyasar ƙasar ta Sudan, ga kuma zantawarsu.
A ɗan abin da yake fitowa dai nuni yake ga kwaɗayin mulki da ke tsakanin ɓangarorin guda biyu, domin yarjejeniyar da ake tattaunawa da ake da ƙungiyoyin farar hula wajen yadda za a raba iko. Wannan abu kusan shine.
Sudan da farko bayan kifar da Umar Hassan el-Bashir an ɗau turba da demokaradiyya tare da naɗa firaminista mai farin jini Abdullah Hamdok. Aka waye gari aka kifar da shi ba tare da ƙasashen duniya sun ɗauki mataki ba. A baka ganin cewa wannan abun kamar shi ya share wa su waɗannan sojojin biyu fage su ci gaba da yin abin da suke yi?
In ƙasashen duniya kana nufin yammacin Turai ko Amurka, to ba abin da za su yi domin bukatuwarsu suke karewa. In kuma kana nufin duniya ne baki da, to duniya ba ta da ƙarfin da za ta iya wani abu. Mutanen Sudan ne suke da ƙarfi da kuma damar da suke da ita na su tunkari zalunci domin su hana ƙasar su rugujewa, kamar yadda turban da Siriya da Iraki da suka hau Allah ya kuɓutar da su.
Ka ce mutanen Sudan su ya kamata su ɗauki mataki na da tabbatar da demokaradiyya a ƙasar su.
Ana ganin jama'ar suna fitowa lokaci-lokaci domin shirya zanga-zangar ganin cewa an dawo da ƙasar akan wannan turbar. Amma duk da asarar rayukan da ake samu, ba wani mataki da ake ɗauka domin hukunta masu laifi.
Ai ba yadda za a yi su shugabannin kama karya, inda sun damu da rayukan mutanen ƙasar su, ai da tun farko ba za su riga ɗaukan matakan da suka ɗauka ko ƙasar ba. Saboda haka ƙalubale ne ga mutanen Sudan su haɗa kansu kuma su tunkari wannan babban bala'i.
Wato duk da cewa ƙasar na ƙarƙashin mulkin soja, an ga an samu kusanci tsakanin Isra'ila da kuma Sudan. Haka zalika kuma Bankin Duniya da kuma sauran cibiyoyin ba da lamuni na ƙasa da ƙasa suka riƙa kulle yarjejeniyar basussuka da kuma yafewa ƙasar wasu basussukan da ke wuyanta.
Na ɗaya dai ba zaɓen su aka yi ba, kuma duk alƙaluma na jin ra'ayin mutane da ake a ƙasashen Larabawa, babu inda aka taɓa ganin alƙaluma da suka nuna cewa ko kashi 30% suna goyon bayan mai da huɗu jakadanci da Isra'ila. Kamar yadda mu ma nan Afirka muka yaƙi da wariyar launin fata, muka goyi bayan 'yan uwanmu na Afirka ta Kudu da Namibia lokacin da ake Turawa 'yan tsiraru suke musu mulkin mallaka. Saboda haka mai da hudda jakadanci da Isra'ila bukatu ne da Amurka ta sa shi, kuma su suke amfani da tsari na tattalin arziki na wannan zamani su kyautatawa wanda yake karan farautar su ko su gallazawa waɗanda ba sa ɗasawa da su.
Ƙasashe masu ikirarin demokaradiyya a duniya, shirin su a game da abin da ke faruwa a Sudan, miye dalili?
Eh, abin da ya sa demokaradiyyar da suke magana a kai irin demokaradiyya ne da suka kira demokaradiyya. Saboda ai akwai ƙasashe da yawa da jama'a suka zaɓi irin tsarin da suke so, amma waɗannan ƙasashe ba su ƙaunar su. Saboda haka ba demokaradiyya suke buƙata ba, suna buƙatar duk tsari ne da zai tabbatar da cewa an kare musu muradunsu a yankin Afirka da kuma kowane yanki na duniya, musamman Gabas Tsakiya da sauran yankuna na Afirka.
An shi ƙungiyar Tarayyar Afirka tana cewa za ta aika tawaga ƙarƙarfa ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Tarayyar Afirka da kansa zuwa Sudan domin sulhunta ɓangarorin biyu. Kana ganin cewa Tarayyar Afirka za ta iya yin wani abu?
Zai wahalan gaske, domin kuwa idan kai maganar nahiyar Afirka, shugabannin Afirka su ne ake magana da nahiyar Afirka. A cikin shugabannin Afirka yau guda nawa ne suke da tasiri su waɗanda in manyan ƙasashe suka ce ma Afirka kule za su iya cewa cas? In ba mu manta ba fa, sai da ƙasar Algeria da Afirka ta Kudu suka tashi tsaye sannan aka kori ƙasar da take wariyar launin fata ta Isra'ila daga ƙungiyar AU, wanda kuma 'yan Afirka ne suka jawo ta. A ciki kuma har da ma makwabtan ƙasar Sudan ɗin, ƙasar Chadi da shi kanshi shi Musa Alfaki ɗin.
To, Dr. Tukur Abdulkadir na Jami'ar Jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, muna godiya sosai.
To, madalla.
Ƙungiyoyi da kuma ƙasashen duniya na ci gaba da yin kira da a kawo ƙarshen rikicin da ake yi tsakanin ɓangarori biyu na sojojin ƙasar Sudan, rikicin da yanzu haka ya sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki har da fararen hula. Yaya kuke kallon wannan rikici na ƙasar Sudan? Wani alhaki ya rataya a wuyan ƙasashen duniya kan dawo da ƙasar ƙarƙashin mulki irin na dimokuraɗiyya? Sai ku bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na WhatsApp kan wannan lamba +2347066356641, ko kuma a shafinmu na Facebook. Sai mun ji daga gare ku.
To, sai mun ji ku, bari mu je ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, ka misali nake farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na Duniyar Wasanni daga sashen Hausa na Radio France International, RFI. Shirin namu na wannan lokacin zai duba ne akan irin rawar da wasu 'yan ƙwallon kafa suka taka wajen ciwa ƙasashen su ƙwallaye sama da 100. A tarihin ƙwallon kafa dai, kawo yanzu zaratan 'yan wasan ƙwallon ƙafa uku ne kaɗai suka samu nasarar zirawa ƙasashen su ƙwallaye sama da 100. Kuma Ali Daei ɗan ƙasar Iran ne ya fara kafa wannan tarihi kafin daga bisani Cristiano Ronaldo ya kamo tarihin nasa, inda kuma ya karya shi a shekarar da ta gabata. Sai dai a baya bayan nan an samu ɗan wasan gaban na tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, Lionel Messi, shi ma da ya bi sahunsu. Shi dai Ali Daei ya samu wannan nasarar kafa tarihin ne da yawan jefa ƙwallaye a lokacin da yake bugawa ƙasarsa wasa da suka kai 109 a wasanni 149 da ya bugawa ƙasarsa Iran daga tsakanin shekarar 1993 zuwa shekarar 2006. Ali ya fara zirawa ƙasarsa ƙwallo ne a wasan da suka yi da China na neman gurbin halartar gasar lashe kofin duniya a ranar 25 ga watan Yuli shekarar 1993. Sannan kuma ya ci wa ƙasarsa ƙwallo ta ƙarshe a wasan sada zumunci da suka yi da Croatia a ranar 1 ga watan Maris na shekarar 2006, inda a wannan shekarar ce kuma dai ya yi bankwana da bugawa ƙasarsa ƙwallon ƙafa bayan da suka buga wasan rukuni a gasar lashe kofin duniya da Angola.
Da sai dai bayan wancan tarihi da Ali Daei ya kafa, wanda ake gani ya ɗauki tsawon lokaci kafin a samu wanda zai karya shi, sai ga Cristiano Ronaldo, wanda inda a yanzu ke jagorantar wannan ɓangaren da ƙwallaye 122 a cikin wasanni 198 da ya buga wa ƙasarsa ta Portugal.
And then Ronaldo! What a goal from Cristiano Ronaldo! Sensational!
Cristiano Ronaldo ya kasance ɗan wasa na farko daga nahiyar Turai da ya samu nasarar jefa wa ƙasarsa ƙwallaye sama da 100, kuma a yanzu a tarihi babu wani ɗan wasa da ya samu nasarar jefa ƙwallaye sama da nasa. Mutum na ƙarshe da ya taka wannan mataki shine Lionel Messi, ɗan wasan gaba na tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Messi ya buga wa ƙasarsa wasanni 174, kuma a cikin waɗannan wasanni ya samu nasarar jefa ƙwallaye 102, lamarin da ya bashi damar zama a gurbi na uku a jerin 'yan wasa da suka jefa wa ƙasashen su ƙwallaye sama da 100. To koya masana harkan wasan ƙwallon ƙafa ke kallon wannan tarihi da shahararrun 'yan wasan wannan zamani Cristiano Ronaldo da Messi suka kafa? Ga dai Ismail Abba Tangalash.
To wannan gaskiya tarihi ne wanda ya jijjiga duniya, duba da cewa da ba a yi tunanin akwai dan wasan da zai iya kamo tsohon kaftin ɗin ƙasar Iran, wato Ali Daei ba, wanda ya zira kwallaye har guda ɗaya har 109. Sai dai kuma a shekarar ta gabata Cristiano Ronaldo ya zarce shi kuma ya ƙara yanzu a wannan shekaran da kawo yanzu Ronaldo ɗin yake da guda 122. Ga Messi shi ma ya barka wannan wato tarihin zama ɗaya daga cikin 'yan wasanni guda uku a tarihin ƙwallon ƙafa da suka ciwo ƙasashen su ƙwallo aƙalla guda 100 ko sama da haka. Amma dai a yanzu haka za mu iya cewa yadda Ali dai ya jima yana riƙe kambinsa na zama ɗan wasa da ya fi kowane yawancin ƙwallo a wasannin ƙasa da ƙasa, wanda ya fara wakiltan ƙasarsa ta Iran ranar 6 ga watan Yuni na 1993, kuma ya ajiye taka leda a ranar 21 ga watan Yuni na shekara ta 2006. A zan iya cewa ya jima yana kasancewa ɗan wasa wanda ya fi kowa zira ƙwallo a wasa na ƙasa da ƙasa kafin Ronaldo ya barka wannan tarihi na shi ya rusa wannan tarihi. Ronaldo ranar 20 ga watan Agus na shekara ta 2003 ya fara wakiltar ƙasar Portugal, sannan kuma har yanzu yana wakiltar ƙasarsa ta Portugal. Za mu iya cewa Ronaldo ɗin zai jima yana riƙe wannan kambu. Kawo yanzu shine ɗan wasan da ya fi kowa buga wasa a wasa na ƙasa da ƙasa, ya buga wa Portugal wasa so 198, sannan kuma ya zara ƙwallaye 122. Kaga tazaran ƙwallaye 20 ke tsakaninsa da Lionel Messi. Idan muka duba shekaru da waɗannan 'yan wasanni suke da shi, za mu iya cewa zai yi wahala a shi Messi watakila iya kamo Ronaldo ɗin. Ƙwallaye 20 ba kaɗan ba ne, duba da cewa nahiyar Turai suna buga wasanni da yawa, musamman wasannin share fage na shiga gasar cin kofin nahiyar Turai da kuma wasanni na share fage na shiga gasar cin kofin duniya. Ba kamar Messi da yake kudancin Amurka ba, ba sa buga wasannin share fage na shiga gasar cin kofin Copa America da ake buga a wancan yanki, saboda ƙasashen ba su da yawa, kawai gasa ake buga, ba a buga wasannin share fage. To wannan yasa Messi baya buga wasanni da yawa na ƙasa da ƙasa idan aka kwatanta da Ronaldo, wanda shine zai sa ba lallai ya iya kamo wannan tarihi ba.
Ganin cewa a wannan zamanin an samu hamayya mai ƙarfin gaske tsakanin magoya bayan Cristiano Ronaldo da kuma Lionel Messi, ko a wannan ɓangaren ma sai da ɓangarorin biyu kowa ya wasa gwaninsa, domin dai Al'amin Yahaya Idris ya ce Lionel Messi baya da sa'a a fagen ƙwallon ƙafa.
Rekod ɗin da ya ɗan kafa ma na kwana-kwanan nan shine wanda ya shigo sahun mutane guda uku wanda suka fi ci ma ƙasashensu ƙwallo, wanda ya shigo jerinsu wasa na gida da gida da suka buga kwanaki, inda ya ci ƙwallo uku a jere. Ba ƙaramar gagarumin nasara ba ne Lionel Messi yake takawa a fannin wasa na ƙwallo, domin muka duba irin tagomashi da ya samu a gasar ƙwallo, gaskiya samun wani ɗan ƙwallon da ya samu wannan tagomashi a nan nan kusa gaskiya babu. Da ana lissafi ne irin su Pele, Maradona da dai sauransu na baya. To amma yanzu kaman su Cristiano Ronaldo da shi Lionel Messi, gaskiya su ne dai a ludayensu yake a kan dawo yanzu a fannin ƙwallo. Duk da dai shi Lionel Messi ya shantake, kuma gaskiya ya cancanci yabo domin shi ya fi Ronaldo.
To sai dai ra'ayi ya sha bamban a ɓangaren Mamman Sani Fati, wanda ke goyon bayan Ronaldo, inda ya ce ai shi Ronaldo jagaba ne a ɓangaren da ya shafi jefa ƙwallo a raga.
Ronaldo ɗan wasa ne cikakke wanda a kowane lokaci cikin ƙwallon ƙafa akan yi expecting ɗin zai kawo wani abu. Ronaldo a yanzu kamar yadda yake kan gaba na wanda ya fi ci ma ƙasan shi ƙwallo, yana da ƙwallo 122, Messi kuma yana da ƙwallo 102. Dole ne a jinjina ma Ronaldo akan wannan bajinta da yi.
Sai dai akwai hasashe da masana harkar wasan ƙwallon ƙafa irin su Coach Bello Saje Audu ke yi game da wancan tarihi, ganin yadda a yanzu akwai zaratan 'yan wasa da ke jefa ƙwallo a raga babu ƙaƙƙautawa irin su Neymar Jr. da Kylian Mbappe da kuma Erling Haaland.
Akwai Neymar Junior da yake fafata ta mula a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, ya buga ma ƙasarsa ta Brazil ƙwallo 124, sannan ya zura ƙwallaye a zare har 77. Ya fi kowa zura ma Brazil yawan ƙwallaye a ƙasar Brazil kenan. Sannan akwai Lukaku, shi ma ya buga ma ƙasarsa wasa har 106, sannan ya zura ƙwallo 72 a ƙasar Belgium. A ƙasar Belgium ba wanda ya kai Lukaku zura yawan ƙwallaye a zare. Idan muka duba kuma akwai Harry Kane wanda yake ƙasar Ingila. Shi ma an muka duba Harry Kane ya buga wasanni a ƙasar Ingila har sau 92, sannan ya zura ma Ingila ƙwallaye har 55, wanda ya karya tarihin Rooney wanda ya zura ma Ingila ƙwallo har 53. To idan muka duba 'yan ƙwallon da suke tasowa guda biyu tsakanin Erling Haaland kenan da Kylian Mbappe, ya buga ma Faransa ƙwallo har so 68 ne, sannan ya zura ma Faransa ƙwallo har 38. To shi ma yana da ƙarancin shekaru, shekaran shi 24. To shi ma zuwa nan gaba muna sa ran zai iya zura ma kasansa ƙwallo har fiye da 100. To idan muka duba Erling Haaland, shi kuma ka 2019 zuwa 2022 ya buga wasanni 89, sannan ya zura ƙwallaye 86. To idan muka duba shi ma duk da yana da ƙarancin shekaru, to saboda ƙarancin shekarun su guda biyun nan da Kylian Mbappe da Erling Haaland, su ne za mu ce za su kafa tarihi zuwa nan gaba wanda Cristiano Ronaldo da Lionel Messi ba su kafa ba a tarihin ƙwallon ƙafa da duniya. Amma za mu ce lokaci ne kawai zai nuna akan harkar tamula da ake fafatawa na duniya gaba ɗaya.
Duk da cewa masu hasashe na cewa da yiwuwar nan ba da jimawa ba a samu waɗanda za su taddo wancan tarihin, amma sai dai alamu na nuna cewa da kamar wuya, ganin duk waɗanda suka marmatso ga wancan tarihi na da ƙalubale a gabansu kamar.